الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana yau 16 ga watan Ramadan. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 4, 2021, kalanda na Grigori, don ci gaba da karatunmu. Muna cikin Suratu Hud. Yau insha Allah za mu ci gaba da karatunmu aya ta 96, 7, 9. Mun fara 96 zuwa 7, lokaci yayi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana albarka a karatunmu, muna roƙon sai gafarta mana kurakuranmu. Sai Allah ya ce, ka fara daga walaqad arsalna ɗin.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد.
Na bayan jiya mun ji yadda Allah ya ba mu labari ya tura Annabi Musa zuwa gun Fir'auna da jama'arsa, da kuma yadda Allah Maɗaukaki ya nuna mana mutanen nan wasu suka kafirce, suka ƙi bin Annabi Musa alaihi salam, suka bi Fir'auna, wanda kuma shi Fir'auna wato binsa babu shiriya a ciki, sai dai ɓata da kuma halakarwa. Don haka shine aya ta gaba sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana cewa wato su waɗanda suka bi Fir'auna ga dai kawai abun da zai kai su, inda zai jagorance su ya ja su, wato da kiran da ya musu da kuma imani da suka yi da shi, wato inda kawai ƙarshe zai iya kai su. Sai Allah ya ce yaqdumu qaumahu.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahumun nar. Shi Fir'auna zai jagoranci mutanensa ne kawai, zai ja su ne ya kai su zuwa ina, zai kai su, zai ja su ranar tashin alkiyama, sannan ya tusgar da su zuwa ga wato abin nan cikin wuta, tunda sun bi shi.
Don haka Allah ya gaya mana binsa da suka yi ba wai zai jagorance su ko ya kasance wanda zai zama jagora ko sanadiyan tsira ba ne ba. Su dai wanda suka bi shi zai zama sanadiyan jefa su wuta, sanadiyan wato abin nan tisgar da su cikin wuta. Allah ya ce wa bisa wirdul mawrud, tir da irin wannan tisgar wadda mutum zai jaka ya jefar da kai wuta ko ya sanya mutum halaka. Duk wanda za ka bi ƙarshe ya kai mutum zuwa ga halaka, to wannan ya munana. Tir da irin wannan koyi da mutumin ko kuma wato bin wannan mutumin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa utbi'u fi hazihi dunya ko
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce mana wa utbi'u fi hazihi wato la'natan. Malam ya ce ai wato atba'nahum, waɗanda suka abin nan suka bi shi, zai ƙara musu ne kawai ziyadatun ala azabin nar, zai musu ƙari kawai a cikin azaba ko azaban wuta. Za su samu ƙarin azaban wuta saboda bi da suka masa da koyi da suka bi da koyi da suka yi da shi. La'antar Allah zai tabbata a kansu wato a duniya. A duniya ma Allah Maɗaukaki wato ya la'ance su. Sannan kuma wanda aka la'ance shi a duniya, to ranar tashin alkiyama makomansa kuma an sani wato wuta zai tafi. Da haka shi yasa ya ce wa yawmal qiyamati, da ranar tashin alkiyama, wato ga la'anta a duniya ga kuma la'anta ta lahira. Allah ya la'ance su a duniya, a lahira kuma Allah ya la'ance su, kamar yadda shehin malami Mujahidi ya ce, wato wani ƙari ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu na la'anta ɗin ranar tashin alkiyama, sai ya zama la'anta guda biyu kenan. La'anta na farko a duniya, la'anta na biyu a lahira. Wanda aka la'ance shi tun duniya, rayuwan ba zai yi kyau ba. La'antar Allah akan mutum tun duniya, rayuwa ba za ta yi kyau ba. Ko da kana gani a zahiri kamar rayuwar yana da kyau a wurinsa, to rayuwan ba zai zama alkhairi ba. Bare kuma ga la'anta a lahira kuma, sai zanto kamar yadda Allah ya ce mana wato khasirar duniya wal akhirah zalika huwal khusranul mubin. Ayi asaran duniya ga kuma asaran lahira. To wai ma in mutum bai yi asaran duniya ba, yi asaran lahira, nan ma ba abun da aka yi. Saboda duk wani daɗi da ka ji a duniya, duk wani daɗi a ce ka fi kowa jin daɗi a duniya, aka ce inda za a buɗe tiririn wutan jahannaman nan kaɗan haka, mutum ya ɗan ji shi kaɗan, inda za a tambaye shi wani daɗi ka taɓa ji a duniya, zai ce shi bai taɓa sanin wani abu daɗi ba ma, wataƙila yanzu ma yake jin kalman daɗi, ya manta saboda wahala. Haka kuma mutumin da ya kasance wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, in dai ya bi Allah, in ya bi Allah, ranar tashin alkiyama shi kuma idan aka ya ɗan fara jin daɗin wato aljanna, ya ɗan fara jin daɗin aljanna tun kabarinsa ma tukunna, tun ɗaukar rai ma tukunna, don da za a tambaye shi wahala, zai ce shi bai san wahala ba, shi bai san wahala ba, saboda ya riga da ya wuce. Hasali ma wanda ya kiyaye Allah a duniya ba zai wahala ba. Eh, ba zai wahala ba. Wanda bai sani ba ne sai kaga kaman yana cikin wahala, amma ba wanda yake cikin daɗi da kwanciyar hankali kaman wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah. Da haka ko da ma bai yi asaran duniya ba, in yayi asaran lahira abu ya ɓaci. Dan kar mu ji an ce wato abin nan khasirar duniya wal akhirah zalika huwal khusranul mubin, sai kai tunani watakila inda ya samu komai a duniya, to a lahira ma babu matsala. Sai mu gane wannan, mu yi ƙoƙari tun duniya tukunna kar mu fada cikin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala da abun da zai jawo mana la'antar Allah. Yanzu shi Fir'auna da mutanensa da suka ki karantarwan Annabi Musa, sai ya jawo musu wannan la'antar. Sai Fir'auna ya zama shine sanadiyan wanda ya jawo mutanensa kuma ya dulmuya su a cikin wuta. Da haka da hankalinka ka bi wanda zai saka ka wuta, to kaga mutum bai da hankali. Mai hankali baya yarda ya bi wanda zai kai shi wuta. Mai hankali ba zai yarda zuciyarsa ta kai shi wuta ba. An gane wannan? Duk mai hankali ba zai yarda da wannan ba. So wanda bai da hankali ne shine wanda kake gani wanda yake wasa da dokokin Allah. Gwamma mahaukaci da ya haukace rabu da hankalinsa.
Amma mutum a ce ga hankali kuma yana aikata saɓo wanda shi kansa fa ya sani wannan abun zai kai shi ina, wannan abun zai kai shi wutan jahannama. To kun ga wato akwai matsala. Don Allah afwan, kar in manta, Allah ramma, akwai tambaya da aka yi mini, ban zo da fefan ba. Wai wani ne yake taya matarsa in tana haila, shi ma sai ya taya ta ya sha azumi. Ka riƙe mini magana. Na manta da fefan, da zan karanto muku yadda matar ta rubuta. Allah ya sauke, akwai kwamacala fa. To kar ku yarda da dukkan abun da zai kai mutum zuwa ga wato abin nan wuta. To wannan yasa sai ya fada wato la'anta, ko kuma suka fada la'anta biyu, la'anta ɗaya a duniya, ɗaya wato a lahira, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa. Shehin malami Imamu Dhahak da Imamu Qatada ya ce wannan ayar da muka karanta ta cikin Suratu Hud, ka qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Na'am.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Na mun manta bi'sa rifdul marfud, wato tir da kyautar da ake musu. An kira shi kyauta, amma wannan ba irin kyauta na wato abin nan alheri ba ne. Wannan tir da abun da wanda irin wannan sakamako da aka ba su saboda abun da suka aikata, to wannan yayi muni. Mana dulmu ya su wuta da Fir'auna yayi ta sanadiyan wato binsa. Allah ya gafarta mana. Malam ya ce, Imamul Qatada ya ce kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari. Waja'alnahum, muka sanya su a'immatan, wato mutane, jama'a, yad'una, waɗanda suke kira, ila an-nari, zuwa ga wuta. Su kuma aikin su kenan. An karantar da su su bi, karkace Allah ne ya sanya su, su kuma suke kiran mutane zuwa ga wuta. Za ka yi tunani, to yaya Allah kuma zai ce kar a saba masa zai sa mutum wuta, sannan kuma a ce ya sanya su suna kiran mutane zuwa ga wuta? A'a, dama an riga da an nuna ma kowa hanya, zaɓi ne kawai. Duk wanda hanyar da ya zaɓa shi kenan, nan ne yake. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kowace rai an mata ilhamin wato fajircinta da za ta yi da kuma mai abin nan tsoron Allah da za ta yi. Ma'ana an karantar da kai, ka riga da ka sani, ba sai an gaya maka ba wasu abubuwa da a ce kaza zai kai mutum. Yanzu irin manya-manyan kaba'irai ɗin nan ba sai an gaya mana ba. Ba wanda bai san manya-manyan kaba'irai ɗin nan haramun ba ne a dai nan kam. Sai dai kawai a babin karatu in an zo dai sai a fassara a wuce. Amma a ce baka san ƙarya kaba'ira ba zai kai mutum wuta, baka san zina zai kai mutum wuta, luwaɗi zai kai kaza, zalunci zai kai, kaga wannan tuni an wuce, kusan kowa ya san wannan. So don haka kenan sai dai a tunatar da mu. So wayancan da suka ɓata su kuma za su kira mutane zuwa ga ɓata ne, kamar yadda mutanen kirki su kuma za su kira mutane zuwa ga shiriya. Duk mutumin kirki yana ƙoƙari ya ga kowa ya zama mutumin kirki kuma an samu aljanna. Amma mutumin banza shi kuma ƙoƙarinsa wato yana alfahari da ɓangaren shaiɗancinsa. Da haka shi ma sai ya samu mutane waɗanda shi ma zai kira su zuwa ga wato aikata wannan saɓo. So jama'a biyu ne kenan ko? Ga jama'an alkhairi wayanda suke kiran mutane zuwa ga alkhairi kuma suke samun mabiya. Sai ga shaiɗanu su ma suna kiran mutane zuwa ga shaiɗanci kuma suna samun mabiya. Shaiɗancin ma an fi samun mabiya. Shaiɗanci an fi samun mabiya saboda wurin saɓa wa Allah ba za ka taɓa haɗa shi da wato wurin bauta ba. Don wurin bauta in kaga wanda yake zuwa wurin, to an tace, an tace, an tace ne. Kyawawan mutanen kirkin masu imani su suna wuri mai kyau. Wayancan kuma su ba damuwansu ba ne ba. Liyamizallahu al-khabisa min at-tayyib. Na'am.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Na'am.
Na kirkin nan ba, kun ga shashi akan shashi, suna shashi suna kan shashi kawai, su ɗin haka suke tafiya na ba kirki ɗin ba. Sannan kuma ƙarshen su duka kaji wuta. To Allah ya tsare mu. Da haka shi yasa inda ka ga alkhairi, to kai ƙoƙari ka sa kanka a ciki. Sai mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sanya mu muna ba da lokacinmu wurin sauraren Alƙur'ani mai girma. Ba kuɗi ake bayarwa ba, ba wani abu ba, kuma ba tilas ba. In baka zo ba, ba wanda zai ce me yasa baka zo ba. Amma alhamdulillah, abun da ya burge ni a Song wannan shekara, ban sani ba ko dai ba ku kawo tambayan ba ne, ko kuma bayanan da nake yi yasa ba ku sake kawowa ba, ko Allah ya sa an bar yin abun, wai shine Ramadan League. Azumin nan ma ana yi. To kun gani, wai ba abun da za a saka ma Ramadan sai da a haɗa gasa na ƙwallo na ball. To Allah maɗaukaki ya shiryar da mu, kuma duk yaranmu ne suke yi. So kun ga ku mutanen kirki, alhamdulillah, ga mu duk inda ake tafsiri muna ƙoƙari muna zuwa. Su kuma kamar yadda malam ya ce, da safe za ka ga gashi dai an je cikin zufa, cikin wane ne, cikin wane ne, duk an cika ana wahala. Kai kanka ka sani kawai wahala ne, su kansu kawai sun sani wahala ne. Wani ya yi kwana 2 ma bai yi wanka ba, wani ya yi yini bai yi wanka ba, wani kayansa da ya fito wajen sana'arsa bai canza ba. An zo an haɗu dai kawai babu magana. So sai mu gode wa Allah. Don haka mutanen kirki suna kira zuwa ga kirki, wa'yancan kuma suna kira zuwa ga wato abin nan wuta. Akwai jama'an da su kiran da suke yi kenan. Sannan Allah ya ce wa yawmal qiyamati la yunsarun. Ranar tashin alkiyama ba wanda zai taimaka musu, ba su da wani wanda zai taimaka musu. Kaga in sun shiga hannu kuma sun shiga hannu. Kun ga wannan musiba ne, musiba sosai. Yanzu mu dawo wajen 'yan ƙwallon nan kaɗan. Yanzu watakila kun manta, akwai shekarun da aka tambayi Beckham, wa ka fi so a duniya, wa ka fi ƙi a duniya? Abinda Beckham ya faɗa a BBC, ya ce ba wanda ya ƙi a duniya irin musulmi da musulunci. Modibbo, a nani ko ɓe wiyata. Sannan ba wanda ya fi so a duniya sai matarsa da 'ya'yansa. Wannan wanda duk yake bibiyan wannan ya san me nake faɗi. To wai har yanzu kuma ka ɗinku da su. Kun gane wannan? Kana Song kana wahala, wai sai ka ji mutum ya ce maka wai da muka je La Liga.
Allah ya ba da lada.
Wai da muka je La Liga. Bari mu haɗu da ku mana a UEFA, za ku gani ai a Song ɗin. Ba haka suke faɗa ba? Wannan kuma ya ce maka accu en fotta Champions League en yi'a. Kana wahala, baka da wutar lantarki, baka da ruwa, baka da tsaro, baka da makaranta. Amma sai ka ji mutum yana wahala ya ce wai in mun haɗu.
Allah ya saka da alkhairi.
To yaya za a yi? Yaya za a yi ka tashi da irin wayannan? Allah ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da mu. Wa yawmal qiyamati, wato ranar tashin alkiyama, wato ba su da wanda zai taimaka musu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa atba'nahum fi hazihi dunya la'natan. An gane wannan? Ga kuma la'anta kuma. Kuma mun karanta la'antar Allah. Idan Allah ya la'anci mutum yaya? Yanzu ko mahaifinka dan ya la'ance ka, ai ka lalace. Mahaifiyar mutum, mutum ya lalace. A tsallaka har a je Allahn kansa ya bi su da la'anta kuma. To kun ga rayuwa ba zai yi kyau ba. Shi yasa Yahudawan nan da kuke gani da Allah ya la'ance su, wallahi a firgice suke yanzu. Ba wani daɗin da Bayahude yake ji, Bayahude yake ji. Kai ne kake gani kamar yana jin daɗi, amma cikin tashin hankali suke. Allah ya riga da ya tsine musu albarka, ba inda za su zauna kuma su ji daɗi, su kawai su wahala ne a duniya. To kuma kake koyi da su. Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Kaga yadda abubuwan fa a duniya ga la'anta, sannan mutum ya mutu din a bi shi da la'anta, ranar tashin alkiyama kuma mutum ya shiga abin nan azabar Allah. Cikin wayanda duk za su kunyata ranar tashin alkiyama, za su zama cikin halaka, wulakantattu, a cikinsu kuma mutum zai tashi.
To ya za a yi mu yarda da wannan? Imamul Qatada ya ce wannan aya da ya kawo bisa rifdul marfud shine ya kawo wannan aya, ya ce kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya. An gane wannan? Sai Allah madaukake ya ce zalika min anba'il qura.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalika min anba'il qura yaqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid. Malam ya ce lamma zakara ta'ala khabarul anbiya wa ma jara lahum ma'a umamihim wa kaifa ahlakal kafirina. Da Allah maɗaukaki ya ambata mana labarun annabawa, ya gaya mana ga yadda muka yi ta karantawa a baya, annabawan nan daban-daban daban, wa ma jara lahum ma'a umamihim, da kuma abun da ya gudana tare da al'ummominsu. Mana waɗanda suka yi imani da su mun karanta an tsamar da su, an tseratar da su. Wayancan da suka ƙi yin imani kuma an ba mu labari ga halaka da wato suka haɗu da shi. Sannan kuma Allah ya gaya mana yadda ya hallaka su ɗin ma. Nan a ce an yi tura musu mala'ika ya musu tsawa, can a ce an cicciko ƙasa an juyin waina da su, nan a ce iska, duk ya ba mu labari yadda ya halakar da wato wayannan mutane. Sannan kuma ya ba mu labari yadda ya kuɓutar da wato muminai. Shine sai ya ce zalika min anba'il qura. Wannan yana daga cikin wato labari ko akhbaruhum, labarunsu da muka baka wato na alƙaryoyi da suka shuɗe. Ana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda tun bai zo ba abun ya faru. To Allah yake bashi gashi gasa ga kaza ga kaza ga kaza wato abun da yake faruwa cikin wayannan wato na usuhu alayka, muke labarta maka, muke baka labari, muke gaya maka. Kaga wannan har yanzu yana nuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san me ba, bai san gaibu ba. An gane, bai san me ba, bai san wato gaibu ba. Kamar aya ta kusan ƙarshen, ban manta ba, suran nan yana daga cikin ayoyi da ake kafa cewa maulidi yana da kyau, kuma aka ce Allah shi ya fara maulidi. Sai mun zo ayan za ku ji abin da aka yi tawilin wato ayan, ina gani a suran nan ne ƙarshen sura. Ya ce na usuhu alaika minha, daga cikin alƙaryun nan da muka labarta maka su, wato akwai waɗanda suna nan a raye a tsaye, akwai waɗanda kuma muka halakar da su. Mun baka labarin yadda suka rayu, yadda alƙaryun suka kasance, da kuma waɗanda aka halakar da su. Duk mun baka wato abin nan labarinsu. Saboda menene? Ka sani, mutane su sani wato Allah bai zalunce su ba. Sai Allah ya ce wa ma zalamnahum.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gaya mana cewa wato wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba. Allah maɗaukaki ya ce wato ba mu zalunce su ba, sai dai me? Walakin zalamu anfusahum, kawunansu suka zalunta. Kenan Allah ba ya zalunce su ba ne da halakar da su da yayi da azaba da ya tura musu. A'a, Allah baya zalunci, ta'ala Allahu an zalika. Daidai da ƙwayar zarra wannan Allah baya yi. Allah ba azzalumi ba ne ba. Shi yasa za ku ga zai bari a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, sai lokacin da wato ya ƙaddara zai halakar da alƙaryan yayi ya zo, sannan ya halakar da su. Idan Allah ya ɗiba ma alƙarya lokaci zuwa kaza, ba zai yi halakar da su kamun lokacin ba, saboda za ka ce ai to ai lokacin bai yi ba. Shi yasa Allah ya faɗa cikin ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani wanda yake nunin cewa wato muna jinkirta musu ne, da muna so za mu kama su, amma muna jinkirta musu ne sai lokacin da muka yi alkawarin nan ya zo. Idan lokacin da muka yi alkawarin halakar da su ya zo, to a lokacin kuma wato za mu zartar da abin nan hukuncinmu. An gane? To kun ga kenan Allah bai zalunce su ba. Kuma ku sani Allolin nan da suka riƙe wanda ba Allah ba, aka yi ta ƙoƙari su bari. Inda allolin ne, ai da za su tsamar da su, da za su taimake su, da za su fitar da su cikin halin da suka shiga. Amma sai Allah ya ce fama aghnat anhum alihatuhum. Allolin nan nasu bai wadatar da su da komi ba. To kai ka kawo abun da baya ji, abun da baya gani, kuma ka ce masa Allah. Yanzu akwai wani, akwai dolon da ya kai wannan? Kai ka je ka sayo fa, kai ka zo ka ajiye, sannan ka ce masa kuma wato abin nan kai Allah shi, wato Allahnka ne. To kaga abun mamaki ne a ciki. Baya jinka, baya ganinka, sai kai ne man ka ɗauke shi ka matsar da shi, sannan kuma sai ka zo ka faɗi a gabansa. Shi yasa hatta littafin Bible, wato dokokinsa yana da tsanani sosai garin da ake bauta ma gunki ko gumaka. Mu a karantarwar Musulunci yanzu, in akwai ƙauyen da ke bauta ma gumaka, ba za a far musu haka kawai da yaƙi ba. Babu. Sai an bi hanya da ya kamata a dace, hanyar da ya kamata a bi. Sai an musu wa'azi, an yi kaza, an yi wa'azi, an yi ta wa'azi. Akwai sharuɗa da yawa tukunna. Abu na ƙarshe shine yaƙin, wanda kuma sai an bi abubuwa da yawa tukunna. An gane wannan? To amma a littafin Bible suka ce Allah, gama Ubangiji ya tsine ma duk garin da ake bauta ma gunki a ciki. Kuma duk garin da ake bauta ma gunki, a hallaka garin da mutanen da gumakan da dabbobin cikin garin. Saboda an yi wa Allah mai tarayya. To kuma kai da kake riƙe littafin kake karantarwa, kamun a tashi karatun sai ka haɗa Allah da wato da wani ba irge, kai kanka baka sani ba. Duk wani magana da aka yi sai ka kawo batun Allah uku, sai ka kawo Annabi Isa Allah, sai ka kawo Maryamu alayhi salam Allah, sai ka ce wato wannan ma Allah ne. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi. Kuma gashi a cikin littafin abun da ke karantarwa. Kuma gashi an hana, "Thou shall not make any graven images." Littafin Bible ya ce, gama kar ku yi dukkan mutum mutumi wanda za ku faɗi a gabansa ku bauta masa, ya ce kar ku yi. Sai Allah ya ce a ayoyinsu da suka kawo cewa gama ni ban san wani Allah ba a cikin sammai banda ni, ban san wani Allah ba a cikin ƙasai banda ni, ban san wani Allah ba a cikin ruwaye banda ni. Gama ni ne Ubangiji ɗaya tallin tal wanda ban yarda a haɗa ni da wani ba, saboda ni mai kishi ne. Yanzu kaga karatun nan duk da za a bi, me za a zama? Musulmi. Shi yasa mu mun yarda kowa ya yi aiki da littafinsa. Kowa ya yi aiki da littafinsa. Musulmai ne kawai za su zama a waje. Abun mamaki ne, yanzu kun san hatta matsalar haila ɗin nan akwai shi a cikin littafinsu. Matsalar haila akwai a cikin littafin Bible. Matsalar jinin istihada akwai shi a ciki. Hatta su ma sun ɗan taɓo haka, in mace ta yi haila kwana 2 ko kaza, in ya yanke ta ƙara, in ya yi kaza, duk wannan fa akwai shi. An gane, in ya kai 7, to in ya wuce ya zama istihada, ya zama kaza. To da aka zo kwaɓe kuma sai aka ce duk namijin da matarsa take haila, in ya zauna kan gadonta, shi ma bai tsarkaka ba har kwana 7. So kun ga abubuwan. So don haka kun ga duk in za a bi littattafan, abun da ake nuna cewa allolin nan da ake bauta musu waɗanda ba Allah ba, ba za su wadatar ba, ba su wadatar da waɗannan komi ba. Da haka muke kiransu, bauta ma Annabi Isa da suke yi su bari. Annabi Isa ba zai wadata su da komi ba. An gane? Muke amfani da wannan damar su musulunta. A zo a yi musulunci. Annabi Isa kansa bai yarda a bauta masa ba.
Saboda ya ce shi kansa ba zai iya tsinana ma kowa komi ba. Kullum muna kawo wannan aya ko? Mary Magdalene da ta zo ta faɗi a gabansa za ta bauta masa, menene ya ce masa? Menene Annabi Isa ya ce ma Mary Magdalene? Da ta zo ta faɗi ta ce, "I fell down to his feet to worship him. He said, 'Thou it's not. I am thy fellow servant, yet to ascend to my God and your God, my father and your father.'" Shikenan, an gama. To kaga in ka riƙe shi kana bauta masa har yanzu, zai wayi gari ya barranta, ya ce bai san ka ba. Mary Magdalene ta ce ta faɗi a gabansa za ta bauta masa, sai Annabi Isa ya ce, "Gama, karki, karki bauta mini, ni bawa ne kaman ke, ni bawa ne kaman ke, har yanzu ban tafi wajen Allah na kuma Allahnki." Sai ya amfani da kalman father. An san kalman father ko? Yawwa, kaman uba kenan. Ya ce Allah uba, wato ya nuna ubansa kenan, kuma wato abin nan nata ita ma ko? In kuka duba fassarorin Hausa haka suke kawo, amma kai yanzu in nace da ya ce Allah ubana ubanki, sai ka ce zagi ko? To abunda ya faɗa kenan. So kaga kenan haɗa wasu da Allah ba zai amfanar da ku komi ba. So mu dawo mu bauta wa Allah shi kaɗai. To shine Allah ya ba mu labarin waɗannan mutane da suka ƙi annabawan nan, suka haɗa Allah da gumaka. Fama agnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in. Ba abun da ya ƙare su da shi, daidai da ƙwayar zarra allolin nan ba su ƙare su ba. Saboda shi ɗin ma za a dulmiya shi wuta, wanda kuka bauta masa ba Allah ba. Allah ya ce da ku da abun da kuka bauta ma za ku zama makamashin wuta, Alaramma.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Innakum wa ma ta'buduna, ku da abun da kuke bauta masa, ku da abun da kuka bauta masa, in ji Allah, har kuka mutu ba ku tuba ba, kuka bauta musu koma bayan Allah, hasabu jahannam, za su zama makamashi ne kawai. Da gumakan da su ɗin duka aina za a jefa su cikin wuta, za a jefa su cikin wuta. To amma ga wata mas'ala kuma a nan. Innakum wa ma ta'buduna, ku da abin da kuka bauta masa. To za su iya ce maka, a to ai to kenan Qur'ani ma ya nuna Annabi Isa kenan zai shiga wuta, saboda sun yarda suna bauta masa, kuma shi ma yana daga cikin waɗanda aka bauta masa, ba haka ba ne ba? Innakum wa ma ta'buduna. Sai aka ce to abunda suka bauta masa a nan, akwai waɗanda su suka yarda a bauta musu, suka ce a bauta musu. To waɗannan za a jefa su wuta da waɗanda suka yi bautan. Akwai waɗanda an bauta musu ba tare da saninsu ba, ba tare da saninsu ba, irin su Yagusa da Ya'uka da Nasra da sauransu. Salihan bayi ne na Allah. Bayan sun bar duniya shekaru ne, shaiɗan ya zayyana ma mutane, har aka dawo aka koma ana bauta musu. Kaga ba su suka ce a bauta musu ba, ba su suka faɗa ba. Wanda kuma ana bauta masa bai hana ba, kun ga shi ma ya yarda. To amma Annabi Isa alaihi salam fa, ba shi ya ce a bauta masa ba, ba shi ya ce a bauta masa ba. So kaga ba zai faɗa innakum wa ma ta'buduna ba. Hasali ma shi sai Allah ya fito da shi tukunna, ya caje shi tukunna, sai ya barrantar da kansa bayan Allah ya sani. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tuna lokacin da Allah zai gaya ma Isa ɗan Maryamu, kai kace a bauta maka da kai da na'am.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي
Ta'lamu ma fi nafsi wa a'lamu ma fi nafsi innaka antal
إنك أنت علام الغيوب.
To haka Allah ya ce, wa iz qala Allahu ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Ga mu a gaban Allah, sai Allah ya karanto wannan, kaman ka ce Allah ya yi framing na charges kenan, ko ya jefa ma Annabi Isa, me za ka ce akan wannan? Shin kai ka faɗa wa mutane su riƙe ka Allah, su riƙi mahaifiyarka Allah koma bayana? Kai ka faɗa? Kuma wallahi gaba ɗaya littafin Bible ba inda Annabi Isa ya ce a bauta masa. Idan ka ɗauki Tsohon Alkawari daga Genesis, Farawa, ka dangana zuwa ga ƙarshen surorinsu na Tsohon Alkawari, Malaki shine ƙarshe, ba za ka samu ba. Haka ka ɗauki Sabon Alkawari, an gane, daga Matthew, Matta, zuwa Revelation, Ruya, ba za ka samu inda Annabi Isa kai tsaye ce a bauta masa ba, babu. Babu. Hasali in an tambaye shi ma sai ya ce a bauta wa Allah, in kuna son ku shiga aljanna ku kiyaye Allah. Mun yi ta karanta ayoyin a nan. Ku kiyaye Allah in kuna son shiga aljanna, ku bauta masa shi kadai. To a can ma kenan, bare kuma ga Ƙur'ani, kai ka faɗa? Annabawan Allah. Sai ya ce wa Allah me? Ƙala subhanaka. Maganan ma babba ne. Haɗa Allah da wani babban musiba ne. Duk inda mafi yawa inda Allah ya yi magana in an haɗa shi za ka ga sai ya tsarkake kansa. Sai ya tsarkake kansa ga barin abun da ake haɗa shi da shi. Sai Annabi Isa ya ce ƙala subhanaka. Ga su waɗanda suka bauta masa, ga waɗanda suka bi shi. Shi yasa muke kiransu su musulunta yafi tun kamun mu je wancan farfajiyar. Ƙala subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, ma yakunu li an aqula ko ma laysa li bihi. Bai dacewa a gare ni in faɗi wani abun da ba gaskiya ba, bai yiwuwa. Duk annabawan Allah da gaskiya Allah ya tura su, kuma gaskiya suka karantar. Don haka abun da ba gaskiya ba, abun da bai cancanta ba, ya Allah, ba zan faɗa ba. A laari o ɗo hokkita geldol maako ko? Na'am. In kuntu qultuhu faqad alimta. Bawa da ubangijinsa. In kuntu qultuhu, har in na faɗa Allah, faqad alimta, ka sani. Shi ma ya san bai faɗa ba kenan. Duk wannan muna nan fa za a yi wannan, kowa zai ji. Bai tsaya nan ba ma sai ce, ya Allah, ta'lamu ma fi nafsi. Allah, ka san abun da yake cikin raina. Wala a'lamu ma fi nafsika. Allah, ban san abun da yake cikin zatinka ba. Amma kai ka san abun da yake cikin raina. Kenan inda ya faɗan ma ai kenan Allah ya sani. Allah kuma ya sani Annabi Isa bai faɗa ba. Dan kawai a barrantar da shi ne daga irin wannan shirka da abun da aka haɗa shi da Allah. Sai me ya ce?
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Na'am.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Na'am.
وأنت على كل شيء شهيد.
Kaga wanda bai tuba ba ya zo ya bi Annabi Isa alaihi salam a matsayin manzon Allah har ya mutu, ya shiga wahala. Me kace ya ce? Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ba abun da na gaya musu sai abun da ka umurce ni, ya Allah. Ah, da ya yi shiru ma haka, an san abun da Allah ya umurce shi ai. To amma sai Allah ya ƙara mana bayani ko? Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Maganan da ya gaya wa Mary Magdalene kenan. Da ta ce, "I fell down to his feet to worship him." He said, "Thou is not. I am a thy fellow servant." Ni bawa ne kaman ke, kar ki bauta mini. Ki bauta wa Ubangiji.
Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Sai abun da ka umurce ni na gaya musu. Sai me ya ce musu? Su kadaita Allah, mun fassara wannan. Ya Allah, lokacin da nake cikinsu na kasance shaida. Ina karantar da su, na san abun da nake gaya musu, amma da ka ɗauke ni na koma sama, ya Allah, kuma kai ka sani yadda abubuwan suka kaya, abun da suka yi. So mu kiyaye Allah, muna kiransu su musulunta. In ba haka ba, kamar yadda aka gaya mana a nan, fama agnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbika. Lokacin da al'amarin Ubangijinka ya zo, allolin nan ba su kuɓutar da su ba. Da za a halakar da mutanen Annabi Ludu da su kafircewa Annabi Ludu, yaya wanda suka yi imani da su sun kuɓutar da su? Ba su yi ba. Annabi Nuhu kafi ba su yi ba. Shi Annabi Musa alaihi salam, wato da wannan ya kafirce masa, Fir'auna da suka riƙe shi a matsayin Allah, da bala'i ya zo, ya kuɓutar da su? Bai kuɓutar da su ba. Don haka ka riƙe wanda zai kuɓutar da kai, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka bi shi ka kuɓuta. Idan ka bi shi ka kuɓuta. In baka bi shi ba kuma, to ka shiga matsala. Binsa kuma ɗabbaka abun da ya karantar, ɗabbaka abun da ya karantar ko ba rashin ɗabbaka abun da ya abun nan ba. An karantar ba za a yi amfani da shi ba. Da safe wata ta tura mana tambaya, ta ce menene hukuncin namijin da zai bugi matansa, yake dukan matansa? An gane ko ya doki matansa ne kamun ya sake ta ne koya akwai dai duka a ciki. Sai bayan da ta gama tambayan sai ta ce kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa dukan matansa ba, sannan kun ce kuna koyi, ku Ahlus Sunna ne. Nace to tambayan nan da 24. An gane wannan? To Allah ya shiryar da mu. Na ba su ansan da ya cancanta in ba su. So kun ga kenan ya kamata muna ɗabbaka abun da ake karantar da mu ko? Wataƙila da zai buge ta sai da ya sa gajeren wando, ya sa vest, ya ɗauki abin nan dorina, wataƙila har da bismillah, wataƙila har da naushi, to wataƙila. To amma ai shari'a ya shar'anta in dukan ya kama akwai yadda aka karantar ai. To sai ku ɗabbaka wannan so da su bar jefa mana wannan ƙalubale ko. Kun ce Ahlus Sunna ne, kuna koyi da, to kaga wataƙila ta da ku ne jiya ko? To ku ji tsoron Allah, ku san yadda za ku bi da su. An gane, ku san yadda za ku bi da su. Sai a bi a hankali. Wasu ɗin in baka kawar ba za ka kai dukan, in baka yi haƙuri ba. To amma mu koyi yin haƙuri. Shi yasa na ce musu to Allah ya taimake ku ma galibi mun fi ku ƙarfi. Sai suka yi ta dariya. Na ce to da kun fi mu ƙarfi, in ya kai dukan yau, gobe ya kai, jibi ya kai, kana ɗan tsurut, za ta iya ɗauka ta jefa ka a baya. In ta yi sama da kai sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga an samu matsala. Ku bar wannan, ku bar dukan nan. Abun in ya kai inda ya kai za ta iya ramawa. A kiyaye wannan, a biyar da shari'in abu ya carke ka kasa bi, ga malamai, ga da Modibbo, ga abun da ya faru, Allah ne yaya za mu yi? To za a baka yadda za ka je ka bi a hankali. To abun ba zai ɓaci ba. Allah Maɗaukaki ya gafarta mana. Sai Allah ya ce wa ma zaduhum ghaira tasbih ba tadbit ko ba tatbib, ba abunda wato ya ƙara musu sai me? Sai halaka, sai asara. Ba abunda ya ƙara musu kenan saba wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da suka yi da ƙin wato bin gaskiyan gaba ɗaya, ga abunda bai jawo alkhairi ba, bai jawo me ba, bai jawo alkhairi ba, kawai sai asara, sai zama sababi, dalili na halakarsu, dalili na tafiyar da su da dulmiyar da su, da su da allolinsu ɗin gaba ɗaya. An gane wannan? Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kazalika akhdhu rabbika.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة.
Na'am.
إن أخذه أليم شديد.
Na'am, Allah sai yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi Yaqulu ta'ala wa kama ahlakna ula'ikal qurun, kama yadda muka halakar da waɗannan karnoni azzalima, wato azzalumai masu ƙaryatawa, suka ƙaryata manzanninsu, to haka kuma za mu aikata da waɗanda suka yi kamanceceniya da su. Tunda waɗancan sun wuce ko? Yawwa, to haka yanzu ma in akwai waɗanda za su yi kamanceceniya da irin abun da waɗancan suka yi, to haka Allah ya ce za mu kama su suma. Kada a yi tsammani abun ya wuce. Kenan har gobe Allah zai iya kama mutane idan suka wato abin nan bijire ma Allah. Allah ya ce wa kazalika akhzu rabbika iza akhadha alqura. Haka kamun Ubangijinka idan ya kama alƙarya, ba wai ya zalunce ta ba, alƙaryar bace ba fa, babu, alƙaryar ce azzaluma, wahiya zalima, ita azzalumar alƙarya ce, sai sabo, sai kafirci, sai fajirci. To irin waɗannan alƙaryu Allah Maɗaukaki zai kama su, Allah zai kama su waɗannan mutane. Kai, in baka sani ba fa, inna akhzahu alimun shadid. Kamun Allah Tabaraka wa ta'ala mai raɗaɗi ne, kuma yana da tsanani. Idan Allah ya kamun Allah, ina, yana da tsanani. So me yake jawo hankali a nan kenan? Mutane su kiyaye Allah. Wannan ma mun yi sa'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau yu'akhizullahu an-nasa bi zulmihim.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
To kun ji wannan fa, Allah yana son mu. Wallahi. Allah mun gode maka. Allah ka ƙara jin tausayin mu. Allah kar ka kama mu da abun da wawayen cikin mu suke yi. Allah ya ce walau yu'akhizullahu an-nasa bi zulmihim. Da Allah zai kama mutane da zaluncinsu, da saɓonsu, da ta'addancinsu. Da Allah zai kama mutane da saɓo da ake yi a bayan ƙasa, Allah ya ce ma taraka alaiha min dabbatin. Da bai bar duk wani abun da ke motsi a bayan ƙasa ba. Da Allah zai kama mu da ɗan saɓo-saɓon nan da ake yi, zinace-zinacen nan, luwaɗi da ake yi, kisa, zubar da jini, wane ne, wannan laifuffuka da duk aka haɗa, da Allah zai kama mu, to wallahi da babu kowa a duniya. Da babu kowa a duniya. Ashe ya bar mu ne. Sai ya ce amma me yasa? Sai ya ce walakin yu'akhiruhum. Allah yana jinkirta musu ila ajalin musamma, zuwa wani ajali, lokaci na musamman wanda Allah ya ajiye. To kun ga ba mu san yaushe ne ne lokacin ba. Ashe maza ya kamata mu tuba. Kada fa muna shagala lokacin ya zo. Allah fa abun da ya ga dama zai yi, ba wanda ya isa ya tambaye shi. Ko akwai? Babu. Yau ɗin nan ya ga dama zai tafiyar da duniya, ba wanda ya isa ya ce masa Allah me yasa, wane mutum ka isa? To shine sai mu yi ta jin tsoron irin waɗannan abubuwa. Ya ce da zai kama mu da zunubi, da ba wanda aka bari a bayan ƙasa. Irin saɓo da ake yi. Saɓon mutum ɗaya tak da ya isa halakar da duniya, mutum ɗaya. Allah ka gafarta mana. Haka wata aya irin wannan ya ce, walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha, shi ma ya ce min dabbatin. Da zai kama mutane da abin nan nasu, abin nan zaluncinsu, saɓonsu, to da bai bar dabba, abun da ke motsi a bayan ƙasa, har ya tafi a bayan ƙasa ba, da ba mu. Kaga zalunci ne ko? Ba zaluncin da ya fi irin mutum ya yi abun da zai kai shi wuta. Ba wanda ya fi zaluntan kansa irin wanda yake yi abun da zai kai shi wato wuta. To amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana rahamarsa saboda addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Ana yawaita istighfari, ana bauta ma Allah, ana kaza, sai Allah ya jinkirta mana kuma yana karɓan wato tubanmu. An gane wannan? Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ko Allah ba zai halakar da alƙarya ba, Ubangijinku ba zai halakar da mutanen alƙarya ba da zaluncinsu, alhali mutanen alƙaryan suna nan gafalallu. Ba zai yi haka ba. Dole sai an farkar da su, sai an karantar da su, sai an nuna musu. Idan suka ƙi ne, to shikenan sai azaban Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya zo musu kuma. Sai ya zo musu. To amma alƙaryan nan kuma fa, ku ga wani rahama na Allah kuma. Tunda in ta yi zalunci, ga abun da Allah ya ce zai yi da ita, zai kama alƙaryar. To amma kuma sai ya ce da alƙaryar nan kuma za ta ji tsorona, ta kiyaye dokokina, da zan buɗe musu albarkoki, in ji Allah.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Ku ga rahamar Allah, ku ga rahamar Allah. Kai.
Jikan iyaye.
Amin. Allah ya ce, walau anna ahlal qura amanu. Wayancan dai ba sun yi zalunci ba, su ɗin ma ya ce ba zai kama su ba sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To amma da a ce alƙarya za ta yi imani, wattaqau, ta kiyaye dokokin Allah, sharaɗin nan fa kawai za mu ce. Amma abun da yake ƙarƙashin imanin yana da faɗin gaske, ba abun wasa ba ne ba. A wajen kiyaye dokokin ba abun wasa ba ne ba. An gane, da za ta kiyaye imani da Allah, ta kiyaye dokokin Allah, kun san abun da Allah ya ce zai ma alƙaryan? Lafatahna alaihim barakatin minas samai. Allah ya ce zai buɗe wato albarkoki daga sama. Zai buɗe ma alƙaryan. Zai buɗe ma alƙaryan. Ba daga sama kawai ba, haka ma ƙasa. Albarka sama, albarka ƙasa.
Allahu Akbar.
Kaga ana morewa kenan, kai kana tsakiya ko, albarka na ƙasa, albarka na sama. Ya Allah, ka ba mu albarka. Allah ka albarkace mu. Duk wani abu in an samu albarka a ciki, to za ka ga wallahi daban ne. Kar mu yi wasa da albarka. Mu nemi Allah ya sa mana albarka kawai. Kar ka damu da yawansa, kar ka damu da kaza, a albarka. Ko meye ne ka nemi albarka. Allah ya ce zai buɗe mana albarkokin kuma ai kun sani. Arziki, ruwa, in babu ruwan arzikin ba zai yi ba. Babban arzikin shine ruwan sama. Babban arzikin a fitar mana da abinci. Saboda kome kuɗinka, kamar yadda nake cewa kullum, ba za ka zo ka ce wa matarka ka ce kana son ka yi buɗe baki da pepper soup ɗin ɗan naira dubu dubu ba. Ba wai dubu ɗin a je a sayi nama ba, a'a, yau kana so a yi maka pepper soup naira 1000, gobe kuma a maka na 500, jibi na 'yar 200. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To da takardun za su zama takardun banza. To amma me yasa albarkoki da Allah ya ba mu, sai zanto akwai abun da dole sai ka je ka saye shi, sannan sai ka zo ka samu albarkansa. Allah ya ce, walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata. Sai dai sun ƙaryata Allah. To fa akhaznahum, sai muka kama su, inji Allah. Ku ga yadda Allah fa ba tsoron mu yake yi ba fa. Da yake gaya mana bima kanu yaksibuna, in ya ga dama ba zai gaya maka ba, wa isa ya ce masa menene? To amma don ka san cewa shi adili ne. An gane wannan? Ya ce fa akhaznahum, muka kama su, bima kanu yaksibuna, da abun da suka kasance suke aikatawa, abun da hannayensu ke jawowa, ko jungo maɓɓe faggitita, wannan shi ya jawo musu wannan halaka. An gane wannan? To, amma alƙaryan nan in ta kiyaye dokan, ba yanzu ana cikin albarka ba? In ta kiyaye dokan, sai ka ƙaddara Najeriya a shekarun baya.
Albarka ta ko'ina, albarka ta ko'ina, arziki yana zuwa ta ko'ina. An gane wannan? Arziki na zuwa ta ko'ina. Najeriya a shekarun baya ga natsuwa, ba tashin hankali, ba fitina, ba kaza, ba wani ba abun nan, duka hankali ya kwanta. Nairanka 1000, kamar iyayenmu kama sai su ce maka 500, sai su ce maka kaza. An gane wannan? Sai ka ga abun da za ka saya na sule, na kobo, na taro, na anini, na kaza, wane mutum? Ko a 90s ɗin nan, rayuwan daban yake da yanzu. A 90s rayuwa daban yake. Bare ka ce 80s, bare kuma 'yan 70s. Lokacin da duk abun da aka taɓa albarka. Alƙarya kenan ka ɗauki Najeriya. To amma kun san me yasa aka samu matsala? Aka samu canji? Aka shiga matsala? To alƙaryan ta yi laifi. Ta yi laifi. Ta zo ta butulce wa Allah. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan."
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Yanzu kun ga ayoyi biyun nan kamar da Najeriya kadai Allah yake magana. So wannan zai gwada maka ba za ka zargi wannan ba, ba za ka zargi wannan ba, ba za ka zargi wannan ba. Ni na san abun da nake yi babu kyau. Kai ma ka san naka. Ke ma kin san naki. To yanzu sai gwamnatin Adamawa ta tilasta mutum ya bar saɓawa Allah? Kana jira sai an maka haka? Yanzu in ka ce ka bar sabo, akwai wanda zai ce ka saɓa ma kundin tsarin mulki na Najeriya, wani ya ce ya bar zina, daga azumin nan ba zai sake dawowa ba. Sai a ce ka yi laifi, bayan azumi dole ka dawo. Akwai wanda zai maka haka? To ashe matsalolin duka mu ne. Allah ya ce, "Wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan." Allah ya sanya misali wata alƙarya kanat, wacce ta kasance aminatan, tana cikin aminci. Najeriya a da kenan. Najeriya a da, kana tafiya baka tsoron komi, baka tsoron ɗan fashi, baka tsoron wane ne, baka tsoron ƙofan gida ma sai ana rufewa don dabbobi ne. Ɓe ɗo waɗa dammuɗe ngam dabbaji on, na ɓe ɗo kubla ma. Ndotti'en naane ɗo to ɓe yerɓi, a yi'a ɓe yerɓa dammugal tan, ɓe yerɓa hayre. Shikenan sai da safe. Dama da bismillah ake rufe ƙofa. Sun san bismillah kuma ana kiyayewa. Shikenan an zauna lafiya. Ba haka ba ne ba? Hankali kwance cikin natsuwa, haka Najeriya da ko shekarun baya. Aminatan, cikin aminci, mutma'innatan kuma ana cikin natsuwa. Najeriya mu a da, ba a yanzu ba. Ana cikin natsuwa, gaya mini ɗaya daga ciki wanda ake yanzu. To a wancan lokaci, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani. Arzikin ƙasan na zuwa ma ƙasan ta ko'ina, daɗaɗa yalwatattu, wanda Allah ya yalwata arziki min kulli makani. Ba abun da Allah ya ba irin arzikin da ba mu da shi. Wani lecture na taɓa gabatarwa mai taken ƙasata, ayya ƙasata Najeriya. Daga cikin muka fitar duk wani abun da ake nema na tattali na arziki da kake tsammani a duniya, Allah ya ba ma Najeriya. Ka ɗauka daga human resources, ka san mutum jari ne ai. Ɗan adam jari ne. Human resources Allah ya ba mu. Allah ya ba ma Najeriya jama'a. Musamman arewacin Najeriya. Allah ya arzukta mu da haihuwa, Allah ya arzukta mu da jama'a. Jama'a rahama ne. Ko ba mu da shi? Muna da shi. Human resources akwai. Mineral resources, ma'adinai wanda ake fitarwa a ƙasa. Yanzu wallahi da za a fitar na son kawai, a sarrafa shi yadda ya dace, Tun na gaba talakan da zai tafi bai da mota a so.
Allah ya saka.
Allah za mu fita talauci. Allah yanzu kawai sai mu koma jin daɗi ne, ba wai kawai yanzu ana ƙoƙari.